Ko da ana tunanin mutum ya sha guba, to idan aka yi sauri aka samu garin tafarnuwa aka haɗa tare da ɗanyen kwai aka bashi ya sha, shi ma nan take wannan guban ba zai tasiri a jikin ɗan adam ba.
Ya kai ɗan uwa, idan yanzu ka fara shigowa wannan shafi namu, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna maɓallin nan da ke nuna alamar ƙararrawa domin dacewa da dukkanin bidiyon da muka saka a cikin wannan shafi. Sannan yan uwa, kada ku yi kasala, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana su kuma ƙaru da irin ɗimbin ilimi da alkhairin da ke cikin wannan karatu. Akaramakallahu, bismillah.
Alal hakika abinci yakan zamo taimako ga ɗan adam kuma yakan zama masa magani. A yau bayanin da za mu yi bayani ne wanda ya shafi kwai, wanda duk wanda aka ce kwai mafi yawa ya kasu daban-daban. Akwai kwai wanda ake kyankyashe shi, akwai kuma wanda yake kyankyashe kansa. Kwan kaza akan zauna ne a kyankyashe shi, amma sauran wasu kwaya-kwai na dabbobi akan turbude su ƙarƙashin ƙasa, zafin ƙasar shi zai kyankyasar da su, kada kwansa yakan turbude. Kadangare shi kansa yakan haƙa rami ne ya turbude kwayakwayensa. Maciji shi kansa yakan haƙa rami ne ya rufe kwayakwayensa. Sauran dabbobi da dama sukan haƙa rami ne su rufe kwayakwayensu. Wasu kuma akan ari kwayakwayensu a je a ɗora su a yi barbara a kuma ƙyanƙyashe, sannan kuma ‘ya'ya su. To za mu faɗi amfani ne daga cikin abin da ya shafi shi kwan da kuma yadda yake taimaka ma kitse, wanda kuma kitsen yakan taimaka ma wani sashi na jini. Domin akwai kitse wanda yake bai da tasiri, shine kitsen dabbobi, amma kitse irin na kwai wanda ke ba da cholesterol na ainihin kwai, to alal hakika yana da tasiri ƙwarai, kuma yakan daidaita jini maimakon ya tarwatsa jini, sabanin kitsen da ake ci na abin da ya shafi nama, wanda shi kansa yakan zamo barazana ga jijiyar da ke ba da jini. Amma magana kwai yakan taimaka ƙwarai idan har an ci shi kamar yadda ya kamata. Alal hakika idan mutum yana amfani da kwai ko kuma wani abinci daban wanda yake ɗauke da kitse, to fa innal kabada bi basadatin tadakku nisbatul aqalli min al cholesterol fi dammi. Alal hakika idan mutum yana ma'amala da wani abinci wanda ke ɗauke da kitse, misali kamar dankali wanda ake amfani da shi, kamar kwai da ake amfani da shi, yana ɗauke da kitse wanda yake taimaka ma ita kanta hanta kuma ya saisaita mata jini, wanda ba za ta samu nauyi ba kuma ba za ta samu kumbura ba. Alal hakika kwai yakan taimaka musamman ga yaro idan ana son ya tafi da daidaituwarsa, to akan so a dafa masa kwai kuma a bashi guda ɗaya, amma ya kasance guda ɗayan nan an yi amfani da shi aƙalla, ma'ana a sati a yi koda so uku. Babban mutum shi kansa ana so ya yi amfani da kwai ko guda biyu, idan ya yawa guda uku, amma shi ma ana so in yana amfani da kwan ya kasance yana tsallakewa domin kada ya yi mai yawa, wanda kuma ba a son yi yawa. Amma a sani kitsen da ke faruwa ta hanyar kwai bai zamowa barazana ga hanta, ballantana ya zamo haɗari ga ainihin zuciya. Amma kitse wanda ya shafi na dabbobi yana da haɗari sosai, domin yakan ɗaga watan kitse fiye da yadda ya kamata ya taimaka, kuma yakan ɗaga kitse har ya kai daidai da mataki har guda huɗu bisa ga yanayin kitsen da kwai yake badawa, wanda kuma alal haƙiƙa kwai yana da tasiri matuƙar an sarrafa shi ta hanyar dafawa. To ma'ana wanda aka dafa shi ya yi mahimmanci da wanda aka soya shi. Shi wanda aka dafa shi akwai wani sinadari wanda ke ɗauke da shi wanda ke saurin taimaka ma jiki fiye da yanda wanda aka soya. Wanda aka soya yakan iya zamowa damuwa musamman ga mutumin da ke da wata larura da ake kira ciwon ulcer wanda zai dame shi. Amma wanda aka dafa ya bambanta da wanda aka soya shi. Shi wanda aka dafa, kamar yadda muka ce, musamman yaro ƙarami idan har ana son ya samu kuzari, to akan iya cire wannan na tsakiya a haɗa shi tare da dankali. Bayan an dafa dankalin a yi kamar an niƙe ma yaron, to sannan a ɗan sa masa romo ana bashi. To alal haƙiƙa yaron zai tashi da jini mai kyau kuma da Isasshen jini, kuma zai tashi fata jikinsa za ta yi kyau. Sannan kwai, idan muka koma baya, yana ɗaya daga cikin abin da ke gyara watan gashi, kuma kan gyara fatar jiki. Misali, matar da take son gashin ta yi kyau, to akan fasa kwai a cire na ciki, a girge wata a narke shi, a haɗa shi tare da garin watan lemu. Bayan lemun zaki da aka nika shi aka yi garinsa, to sai a haɗa shi tare da lalle, a kuma haɗa shi tare da wannan kwan. Idan aka kaɗa shi sosai, to za a shafe kai. Idan aka shafe kai, mata za ta ɗan samu inda ke da zafin rana ta ɗan tsaya da kanta, ta bar shi zuwa wani lokaci. Daga ƙarshe kuma sai ta samu ruwan zafi ta wanke kan. To alal haƙiƙa gashin ta zai dingi walƙiya. To sannan a mutumin da ya samu matsala a fuska, irin waɗanda fuskar su takan yi baki kirin, su ma idan suka samu watan kwai ɗanye aka nika karas aka hada tare da kokomba ana shafe fuska, to ko da jiki ne ga baki ɗaya ne mai sabule, to za a samu sauƙin jikin kuma fata jikin za ta yi kyau. Sannan mahimmancin kwai game da ƙonewar wuta, idan har mutum wuta ta ƙone shi, to akan samu ɗanyen kwai a haɗa shi tare da lalle a shafe duk inda wuta ta ƙone, a bar shi kada a yi saurin buɗe shi har sai ya samu kwana ɗaya, sannan a goggoge inda ya kamata a goge, a kuma sake haɗa dai kwan tare da lalle. To irin wannan ko da mutum ya ƙone ko a fuska, da wahala fuskar shi ta lallace, kuma da wahala wutar ta ɓata masa jikinsa, domin nan take fata jikinsa za ta dawo daidai. So kwai a matsayinsa na ɗanye yana da tasiri. Sannan mutumin da ke fama da ciwon olsa, idan har aka samu ɗanyen kwai aka ɗan haɗa shi tare da ainihin garin dankali, dankalin idan aka nike shi aka yi garinsa, aka ɗebi garin dankalin aka haɗa da ɗanyen kwai aka karkaɗa, mutumin da ke da olsa ko da ta yi chronic, alal haƙiƙa zai rabu da ciwon olsa. So kamar yadda muka ce, hatta da mutumin da ke da gyambo, ma'ana wanda kafar shi ta rige ta fashe sosai, idan har za a samu ɗanyen kwai, idan har aka karkada ɗanyen kwai aka haɗa shi tare da garin sabara aka sanya ga miki, shi ma yakan yi saurin cikowa, saboda a lokacin da aka fasa shi yana ɗauke da wani sinadarin da ke ba da halitta. Wannan sinadarin shi yakan juya in ya haɗu da zafin wannan raunin, sai ya zamo ya ba da tsoka wadda ake katuwa da ita. So alal haƙiƙa kwai yana da tasiri kuma yana da mahimmanci ga ainihin ɗan adam, wanda mahimmancinsa yana da yawa. Kuma kamar yadda muka faɗi, idan har aka dafa shi yana da tasiri ga yara ƙanana, a ba su misali ɗaya ko kuma a cire wanda ke cikinsa, wanda za a niƙa tare da wata a dama shi tare da dankali wanda aka dafa, a ba yaro yana amfani da shi, to yaron cikin lokaci kaɗan za a ga kuzarinsa, saɓanin wanda aka soya. Shi wanda aka soya bai kai wanda aka dafa ba watan sinadari. To haka wanda shi kuma kamar yadda muka ce aka yi amfani da shi a ɗanyensa, shi kuma ya bambanta da wanda aka dafa. Shi wanda aka yi amfani da ɗanyensa, ko da ana tunanin mutum ya sha guba, to idan aka yi sauri aka samu garin tafarnuwa aka haɗa tare da ɗanyen kwai aka ba shi ya sha, shi ma nan take wannan guban ba zai tasiri a jikin ɗan adam ba. Wannan ƙwayaƙwayan halittar da ke cikin kwan lokacin da yake ɗanyensa su ne za su yaƙi wannan gubar da mutum ya sha. To haka da a ce yaro zai sha kalinzir, idan har aka yi ƙoƙari aka samu ɗanyen kwai aka kaɗa shi tare da tafarnuwa ko aka zuba ruwan albasa ciki ya sha, shi ma wannan kalinzir ɗin ba zai tasiri ba a jijiyoyin wannan yaron, ballantana ya samu illa. So alal haƙiƙa kwai da mutum zai mummunan buguwa, shi ma aka kaɗa masa ɗanyen kwai tare da madara ya sha, to shi ma watan ba zai samu matsala sosai a kwakwalwar kansa ba. So kwai yana da tasiri mai yawa bisa ga tattaruwar rayuwar ɗan adam. To haka mutumin da bai da ƙarfi, ma'ana yana matsayinsa namiji kuma yake son martabarsa ta ɗa namiji ta dawo, to akan so ya samu kwai kamar guda uku, a yanka albasa tare da tattasai a soya masa yana amfani da shi. Kuma idan ya ci ya samu lemun zaki ya sha, ba na kwalba ba. To alal hakika in ya ci gaba da haka zai ga martabarsa ta matsayin ɗa namiji ta dawo masa. To haka nan ita kanta mace wadda ita kanta ba ta samun gamsuwa tsakaninta na mu'amala auratayya.
Ita ma da za ta samu kwai koda guda biyu ne, a haɗa shi tare da albasa, ya ji albasa sosai, sannan kuma ya ji tattasai. To idan har ta dafa tana ci, kuma ita ma tana shan lemun zaki, to alal haƙiƙa za ta samu abu mai fa'ida a cikin jikinta. So kwai ana buƙatar in son samu ne duk bayan sati guda mutum ya samu koda ƙwaya guda huɗu ne ya ci. So zai taimaka masa bisa ga hana watan bazuwar wani kitse wanda zai tsaya yana sanya shi numfashi a lokacin da ya ɗanyi aiki kaɗan ko kuma a lokacin da ya ci abinci kaɗan. To sai dai kwai in son samu ne an fi son a ci shi ne a da rana ko kuma kafin a kwanta. Yana da kyau a ci shi ko da rana ko kuma a ci shi da safe, domin lokacin ana son lokacin da ake aiki shi ma a lokacin yana bin inda ya kamata ya narke, don yana ɗan jimawa kafin ya narke. Don haka ana son a yi shi lokacin da ake aikace-aikace. Su kwai kamar yadda muka faɗi yana da tasiri, yakan taimaki hanta, sannan kuma yakan taimaka ma saifa. So wa'annan yakan kuma ba da jini wanda yake mai kyau. A cikin jinin da ake buƙata akwai jan jini, ba bakin jini ba, ba farin jini ba. To kwai yana ɗauke da jan jini wanda kusan shine group ɗin da ake buƙata ga yanayin abin da ya shafi jini. So kwai yana da tasiri sosai bisa ga yanayinsa. Kuma daga cikin kwayakwai waɗanda suke sun bambanta wanda yake mai tasiri sosai ga jikin ɗan adam, akwai kwai wanda shi ya shafi na watan tsuntsaye waɗanda suke tashi sama. Idan na ce tsuntsaye, misali kwan zabo ya bambanta da kwan kaza, sannan kwan kaza ta gida ya bambanta da kwan kaza na agri, ma'ana na gwamnati zan ce, ko kuma in ce na turawa, kajin turawa. Idan har aka samu kajin da suke na gona, to kwansu ya bambanta da kajin turawa. Bambancin shine kwan kaza ta gida bai ɗiba lokaci idan akwai zafi, yakan yi saurin ya gurɓata. Shi ko kwan kaji na turawa yakan ɗibi lokaci, zafi ba zai canza shi ba. Akwai zafi wanda yake buƙata saɓanin zafin da kwan kaza na gida yake buƙata. To haka nan kwan zabo shi kansa yana gurɓata, amma bai kai gurɓatar kwan kaji ta gida ba. So saboda haka kwan zabo yana da mahimmanci fiye da kwan kaza ta gida. Ita kuma kwan kaza ta gida tana da mahimmanci fiye da kwan kaza na turawa. So fa'idar da yake badawa, idan har muka ɗauki kwan watan zabo, yakan ba da kusan kashi 8 a cikin 10. Sabanin kaza ta gida takan ba da watan kashi 6 ne a cikin 10. Kaza kuma ta barikiya ta bature takan ba da kusan kashi 4 ne a cikin 10. So saboda haka tasirin kwan kaza na gida ya bambanta da tasirin kwan kaza na turawa. To haka nan kwan kaza na zabo wanda yake musamman wanda ke tafiya ya hada abinci ya kuma hada da ganyayyaki, to yana ɗauke da fa'ida mai yawa. Shi kuma watan akwai kwan wata wanda ake kira shi salwa, su kuma su ne suka bambanta da kwan zabo. To su yana da tasiri shi kuma da yawa a jikin ɗan adam, wanda hatta da yanda jini yake kumbura zuciya, idan har ana amfani da waɗannan kwan to za a samu sauƙi. Misali kwan zabo da kuma kwan salwa. Sai kuma idan har an rasa wannan, to ana iya amfani da kwan kaza gida. Amma kwan kaza ta bature ba ta ɗauke da abin da zai taimaki ainihin abin da ya shafi kumburin ita zuciya na ya hana ta jininta, watan jini ya kumbura, ya kumbura zuciya ko kuma ya fashe ga ainihin hanta. Domin hanta ita ce gidan da ake tsaftace jini, bayan an kai shi ga saifa zai dawo ga hanta, sannan daga hanta kuma a miƙa shi zuwa ainihin zuciya. So saboda haka kwai yana da tasiri, kuma kamar yadda ake cewa mai fa'idar kawai na ciki ne, ba haka ba ne. Mai fa'ida da na ciki da na waje, musamman irin na zabo da kuma na kaza, dukkansu suna da fa'ida. Sai dai kamar yadda na ce, idan ana son yaro ya tashi da kuzarinsa kuma hazaƙarsa, in son samu ne a dingi mai amfani da kwan da ke ciki, ita ce da gwaiduwa, wadda ita ce a matsayin watan 'ya'yan kaji da suke hitowa idan lokacin fitowarsu sun yi. Saboda haka alal haƙiƙa kwai abinci ne kuma yana da tasirinsa kamar yadda na ce, kuma Yakan taimaka ma jiki kuma yakan gyara jinin jiki. So saboda haka kwai tasirinsa da yawa ne ba kaɗan ba. Kuma idan har muka ce mu yi bayani ga abin da ya shafi amfanin kwai ga jiki, za mu ɗebi lokaci. Sai dai kamar yadda muka ce, hatta da yaro wanda ake tunanin bai da ƙiba kuma yana bushewa, idan aka yi mai amfani da shi wannan kwan da ke ciki aka haɗa shi da dankali aka yi kamar an dama masa, to za a ga tasiri mai yawa. Da yawa Turawa suka ribaci kwai ta hanyar haɗa watan bama da shi, wanda za su haɗa bama a zuba akan ganyayyaki ana ci. So wannan duk wani abu ne wanda ke taimako, musamman idan da za a yanka shi kansa bayan an dafa kwan a sanya shi cikin ganye ana ci, to yana da tasiri sosai. Saboda kamar yadda muka ce, kwai yakan daɗe bai narke ba, amma idan aka sanya shi aka haɗa da ganyayyaki, aka sanya tumatur da albasa, a cikin ɗan ƙaramin lokaci zai ba da abin da ake buƙata na narkewa. Kwai yana da tasiri sosai ga mutumin da ya gama jinya sannan ya samu lafiya, amma kada a soya masa shi, a dafa masa shi, kuma a ɗora masa shi a cikin koda irin a samu wake a yi kamar fate da shi, to sai a yi yanka kwan a sa cikin. To alal hakika mutumin da ya tashi daga cikin rashin lafiya, to zai samu ƙarfin jikinsa idan har ana haɗa masa kwai tare da watan wake. Idan har waken an dafa shi ruwa-ruwa, to sai a yanka shi kansa kwan a zuba yana ci. Kuma kamar yadda muka faɗa, kwan mafi yawa kala uku ne: akwai na zabo, akwai na kazar gida, akwai na kazar gwamnati. To alal hakika na zabo ya fi, sai dai in bai samu ba a samu na kaza. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da kamar yadda muka faɗi, alal hakika mahimmancin kwai ga jikin ɗan adam ba ƙaramin mahimmancin abu ba ne, wanda da yawa akan ce mutumin da ke fama da ciwon koda kada ya ci kwai, mutumin da yake fama da ciwon zuciya kada ya ci kwai. To likitoci sun tabbatar da cewa rashin cin kwan wanda yake ɗauke da wata sinadari wanda ke taimakon jiki, to yakan iya janyo illa ga ainihin hanta. Amma idan har mutum ya saba da ci, idan har aka ce an hana shi kwata-kwata, to yakan iya kuma janyo mai illa ga ainihin hanta, maimakon ya kuma taimaka ma hanta sai ya zama kuma ya janyo illa. So alal hakika akan iya cewa mutum ya rage akan kaza wanda ya saba yi, kamar yadda likitoci suka ce ana buƙatar a samu miligram ya zama kusan 300 kullun ga ɗan adam. To idan ko ana buƙatar miligram ya kasance 300, to ana iya samun sani ta hanyar cin kwai a cikin ƙaramin lokaci. Sannan kwai yana da tasiri fiye da dankali. Dankali akan ce yana da tasiri watan wanda yake kwatanta ba da ma'adinai kamar yadda nama ke badawa. To amma idan aka bi dankali, aka bi wake, sannan aka bi kwai, to za ka samu cewa sinadarin da ke tattare da kwai babu shi a cikin dankali, sannan babu shi a cikin nama. Saboda shi chunolin wani sinadari ne wanda ke tattare, ba a samun shi ko ina sai a cikin kwai. So kwai kuma yana bin hanyoyin anoslin wanda shi kansa yana kariya ga lallacewar shugan jikin ɗan adam. So kwai yana ɗauke da wannan sinadari wanda yake tsaye da duk abin da zai iya zamowa barazana ga shuga na ɗan adam. Idan har mutum ya saba ci, aka zo aka ce ya daina ga baki ɗaya, to zai iya samun naƙasu ga abin da ya shafi majinar da ke sanyaya mai shugan jikinsa, kuma zai iya samun naƙasu ga shugan da ke taimakon ɓargon jikinsa. So alal hakika sai dai a ce masa ya rage ci. To sannan kuma kamar yadda muka faɗi, idan har ya tabbata mutum yana ɗauke da ciwon koda, to yana iya dakatar da cin kwai da daddare, misali ya kwanta. So kuma ba ma kwai ba, da yawa akwai abincin da bai kamata mutum ya dingi ci ba da daddare ya kwanta ba tare da ya motsa jikinsa ba. Misali idan muka ɗauki doya, a soya kwai tare da doya, idan mutum ya ci akwai haɗari sosai in kawai da ya ci ne zai kwanta. To sannan idan gara ma a ce wata an soya dankali ne tare da kwai, to zai iya ɗan ɗiban lokaci kaɗan ya narke, amma Idan da doya ne zai ɗebi tsawon lokaci bai narke ba, wanda da yawa mutane sukan nemi su halakar da kansu idan suka ci abinci mai gautsi kuma wanda bai cika saurin narkewa ba kuma suka kwanta da daddare. To wannan kuma hatta da nama, idan har mutum ya ci shi yana da gautsi, ma'ana naman da bai dahu ba, idan ya kwanta da daddare shi kansa zai iya zama masa barazana ga rayuwarsa kuma zai iya zama masa illa. Ba ma shi kadai ba, hatta da ɗan wake idan mutum har ya ci shi ya kwanta da daddare, shi ma zai iya zama masa haɗari babba matuƙar bai ɗan motsa jiki ba. Don haka duk ire-iren abincin da ke da ƙarfi an yi son a yi amfani da su kafin a kwanta. Hatta da madara ba a cika so ba irin ta shanu wadda za a tatso mutum ya sha ya kwanta da daddare, domin ita ma tana da wani irin sinadarin da yake haɗuwa da wani sinadarin da ake kire masa hamdin nawawi. Hamdin nawawi wani sinadari ne wanda ke da tsami, idan ya haɗu da ƙarni to alal haƙiƙa mutum ba zai samu sukuni ba daga kwakwalwarsa. So za ka ga mutum ya tashi kawai yana surutai waɗanda ba su ya kamata ba ko a cikin bacci, in ba ya hattara ba abin har ya zamo ya taɓa kwakwalwarsa. So duk ire-iren waɗannan abubuwa akwai yanayi wanda dole ne ɗan adam sai ya san menene shi kansa abinci, ba kawai ta ɗura abinci ba sai in ya san babu yanda zai yi. So akwai fa'idodi da dama na abin da ya shafi kwai da kuma abin da ya tattaru. Hatta da ɓawon kwai yana da tasirinsa ga idan an gano cewa yaro yana fitsari, idan aka wanke ɓawon aka niƙe shi, to in kuma aka yi garinsa aka haɗa shi da habbatus sauda ana ba yaro yana sha mai fitsari, to zaka ga fitsarin ya koda babba ne wanda yakan yi tashi da daddare ya fitsari, ma'ana fitsarin nan ta hanyar mafarki ya bata jikinsa, to shi ma idan ya amfani da bawon kwai aka niƙa aka yi amfani da shi, to zai samu tasiri sosai. Sannan kuma mutumin da ke da mikin da yake warke, idan har ana haɗa masa tare da garin kwai ana zubawa, shi ma zai samu sauƙi. Mutumin da ainihin masanarsa shine mara, in ta saki yana yawan yoyon fitsari, shi ma idan da za a samu bawon kwai aka niƙa tare da dalbejiya, ganyen dalbejiya ana kaɗawa yana sha, shi ma wannan yawan yoyon fitsari zai daina. So saboda haka akwai tasiri sosai ga shi kwan da bawansa da kuma bayansa da kuma can cikinsa. So yana da tasiri sosai, amma duk abin da za mu faɗi sai dai mu ɗan yanki kaɗan daga cikin amfanin kwai. Kamar da yadda muka faɗi, kwai kashi uku muke da shi: akwai na tsuntsaye masu fira, akwai kuma tsuntsaye masu ɗagawa amma ba za su yi nisa ba. To sai muka yi amfani da tsuntsaye masu ɗagawa ba za su yi nisa ba. Misali idan muka ɗauko zabo, yakan ɗaga idan ya ga wahala sosai, shi yakan ɗan yi nisa. To idan muka ɗauki kazar gida, ita takan ɗaga, ita ma idan ta ga za a taɓa watan zarafin 'ya'yanta takan tashi sama, amma ita ma ba ta yin doguwar tashi, ko kuma inda ta ga za ta faɗa cikin wani haɗari takan iya tashi sama. To sai muka ɗauko kaza wadda ba ta iya tashi, amma za ta ɗan yi alamar kamar za ta tashi amma ba za ta iya tashi ba, ita ce kazar bature. To sai muka fifita mahimmancin kwan zabo fiye da mahimmancin kwan kaza ta gida. Sannan shi kuma kwan kazar gida ya fi mahimmanci fiye da kwan kaza ta turawa. So kaga kowanne yana da nashi tasiri. Ita wannan saboda bata cika duk abincin da take ci, tana cin abinci ne wanda daidai iya wanda aka bata. Ita kuma kaza ta gida takan je ta nema da kanta, har a ciki ma takan yi amfani da wasu tsutsotsi wanda take ci, wanda cikinsu su kansu tsutsar suna da magani a jikin ɗan adam, kuma takan ɗebi ganyayyaki ta ci fiye da kaza irin ta turawa. Kaga shi kuma zabo yakan ci ganyayyaki da dama, kuma yakan ci tsutsa shi kansa, wadda kuma tsutsar mafi yawa duk yakan ci tsutsa ce mai kyau, kamar yadda za ka ga zuma duk ganyen da za ta ci ganye ne wanda yake tsaftatacce, ita kuma bata cika son kazanta ba. Wa'annan duka suna ɗaya daga cikin abubuwan da muka ci. Sinadarin da yake ga ainihin kwai na zabo ya bambanta da sinadarin da ke cikin kwan kaza ta gida. To haka nan kaza ta gida, sinadarin da take ɗauke da shi ya bambanta da sinadarin da watan kaza ta turawa take ɗauke da shi ba. So alal haƙiƙa wannan wani abu ne wanda zai nuna maka mahimmancin da muka faɗa game da abin da ya shafi shi kansa kwai, mahimmanci ne babba. Da fatan a taƙaice muke fatan watakila gaba in lokaci ya bamu za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Godiya ga Allah.
Ya kai ɗan uwa, idan yanzu ka fara shigowa wannan shafi namu, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna maɓallin nan da ke nuna alamar ƙararrawa domin dacewa da dukkanin bidiyon da muka saka a cikin wannan shafi. Sannan yan uwa, kada ku yi kasala, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana su kuma ƙaru da irin ɗimbin ilimi da alkhairin da ke cikin wannan karatu. Akaramakallahu, bismillah. Allahu bismillah. Allahu.